To, masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Universal Baby Nice taku gida gida, Mama Lungu, Mama Sako, Jakadiya Alkhairi, Maman Dajin Sambisa, Maman Falgore, mama ce daga garin Gabas can kudu da gari, gabas da yamma, kudu da arewa, can haka daga haka ne yau ta kin ga zagayen namu ma ba ta haka ya biyo. To, a haka dai za mu gurgura mu ƙara tafiya domin mu ci gaba da sauraron wannan labari na bazawara mai dogaro ga Allah a karo na tara, inda muka ji a shirin da ya gabata mun ji inda ko zo ka zauna ke da wannan mai son naki, ki yi miki bayani, ya ce ba ƙarya ba kaza ba kaza, ya kuma kika nuna masa kin yi aure, ce shi wannan bai damu da shi ba, wannan ba a gaban sa yake ba, shi dai so yake a yi ƙoƙarin samun ki. To, daga nan me ku ci gaba da tattaunawa?
Daga wannan magana da muka yi, sai na ce masa to shi kenan, yanzu bari kaɗan ban lokaci zan yi shawara. Sai ce shawara da waye kenan? Sai na ce a'a, ban da ta tsiye. Sai ce a'a, akwai wanda idan kai shawari da shi abun alheri ne ga zai tunkaro ka sai ya kau da kai. Sai na ce to ni bana shawara da kowa, da zuciyata da Allah nake yi. Sai ya ce min ya kike yi? Sai na ce ina tashi in faɗa wa Allah buƙatata. Allah idan alheri ne yana datar da ni, in ko ba alheri ba ne yana karkatar da ni ga barin shi. Sai ce to alhamdulillahi, ya Allah ina roƙonka idan ni alheri ne a gurin wannan baiwa taka, Allah ka nuna mata, idan kuma ni ba alheri ba ne Allah ka nuna mata. Wani lokaci mahaifiyarta tana sakewa, duk da ba ta sakewan da ni ina ƙoƙarin janta ni a jikina. Sai da ya tafi washe gari ma sai ya zo ya yi sallama, ya zanna ƙofar ɗakin mamana. To suna akwai suna da ake yi mata, yawwa, to ana kiranta da 'yar kasuwa. To haka yake gaya mata. To ranan kuma da ya zo da ya zauna sai ya ce anti na wuni. Sai ta ce lafiya kalau. Kin san manya kuma da harbo jirgi. Shikenan da ya gaishe ta lafiya kalau, ni kuma ya ta gana dake na ci gaba da abin da nake. Da ya gama tsokanan wa'annan kanne na sai yayi waje. Da yayi waje sai ni ma dai ban dai fita a lokacin ba, sai da aka dan bata lokaci hakan nan sai na fito. Sai muka gaisa lafiya lafiya, sai ya ce yaya kin nemi zaɓin kin samu? Sai na ce mai a'a, in na yi insha Allah ni zan gaya maka. Sai ce to ba damuwa, sai ya tafi. Washe gari ma sai sake zuwa. Shikenan bayan ya yi wa mamu wannan gaisuwar, da bayan ya tafi na idar da sallar magariba sai ta kira ni, he ni na zo kai, sai na ce mata ina son magana da ita. Sai ta ce ni ma kuma ina son magana da ke. Sai ta ce amma ke faɗi. Na ce a'a, ke ne za ki fara faɗa, ai ke ce sama da ni. Sai muka yi dariya. Ta ce wane ne na ga yana mun wata gaisuwa gaisuwa, menene kan yake faruwa? Sai na ce mata eh, kin ji kin ji, shine ni ma magana da ya kawo ni gurin ki.
Ta zama iri ɗaya.
Yawwa, amma me kika gani? Sai ta ce eh, ni kuma a lokacin sai Allah ya sa min tsoron mazan ma.
Na gane.
Yawwa, duk da wannan abin da ake ni tsoro nake ji saboda kar a je a sake min irin rukon.
A kwatanta.
Yawwa, sai ta ce kin ga shi kuma ya sha bamban da wancan, wancan ai kin ga kalan mahaifinsa. Amma shi kuma wannan kin ga kalan mahaifinsa ba laifi, yana riƙe gida alhamdulillah. Ta ce kin ga yana riƙe gida shi babu laifi. Kin ga kuma sawun gaba inda ya taka na baya ma nan yake taka. Sai na ce in na fahimce ki yanzu kin amince kina mai ban shawarin in yadda da shi. Ta ce 100 ma bisa 100 kuwa. Sai na ce to na gode, Allah ya saka. Shikenan ni kuma wannan addu'o'i da nake yi kullum dai, addu'o'in nan idan na yi shi din ne da yake tsaya min a ido, kusan sai in kasa ma bacci.
To.
To shikenan da ya dawo sai na ce masa to mu yi wa juna fatan alheri, na nemi zaɓin Allah kuma na ga kaman kai ɗin ya zaɓa min. Na nemi shawarin mahaifiyata ta ban goyon baya 100% da kai. Sai ce to alhamdulillahi, Allah ya tabbatar mana da alheri. Na ce to yanzu abin da nake so da kai ka je ka samu mahaifina. Sai ce dama kin mahaifinki yana nan?
To.
Kina da mahaifi? Ya ce ina da shi mana.
A'a.
Kin san ai a baya yadda aka yi, sai kin ga kuma duk layi ɗaya muka tashi.
Mm, na gane. Da aka tashi.
Yawwa, sai ya ce min to shikenan, ba damuwa, zai je in Allah yadda, amma yana da wani ƙalubale a gaban shi. Sai na ce kamar na me? Sai ce a kishin kishin ya ji kaman kawunsa yana son haɗa shi da yarsa. Sai na ce to menene kake gani matsala? Sai ya ce shi ne wanda zai je nema min aure, kuma shi ne yake son haɗa ni da yarsa. Kin ga ba za mu samu sakamako mai kyau ba. Yanzu ki sa rana kawai in fara ganin mahaifinki kafin in tura shi. Sai na ce masa to shikenan. Muka sa rana, ya kama hanya da shi da abokinsa. Abokin yana neman wata kusa da gidan mahaifina. To gidan mahaifina gidan sarauta ne, da ka faɗi gidan kowa ya san gidan. Yawwa, yana faɗa mishi sai ce me zaka je yi wannan gidan? Sai ce kai ka san wani abun mamaki, wai ashe mai gidan baban wance ne. Sai suka yi ta al'ajabi, yanzu dama nan ne gidan mahaifina, na tashi a can gidan.
Shi ne.
Kaza kaza kaza, sai ake ta ya ce kai bai yadda ba. Shikenan rana ta zo, shi wancan abokin nashi ya ɗauko mana motar yayansa. Muka kama hanya muka je. Na ce mishi baba gashi gashi gashi. Kenan suka zauna da mahaifina suka yi magana, sai ya ce masa baba ni maraya ne. Bai ɓoye masa ba shi ma. Ya ce ba ni da uwa, ba ni da uba.
Allah sarki.
Kuma shi wanda zan turo ne ya nema min aurenta a gurinka yana so ya haɗa ni da yarsa, ni kuma ba yarsa nake so ba, yarka nake so.
To.
Sai baba ya ce in Allah ya yarda babu matsala, to banda abunka ai mijin mata huɗu ne duka, ba he ka haɗa ba.
Namiji ba?
Sai ya ɗan zolaye shi. To da suka dawo ma sai yake ban labari, ya ce kai mahaifinki dattijo ne, kin ji kin ji kin ji yadda muka da shi. Yana zuwa da ya gaya wannan kawun, sai kawun ya ce masa to yar waye kake nema? Sai ya faɗa masa. Sai ya ce to ka gaya masa baka da aikin yi? Sai ya ce ya zan gaya mishi bayan da aiki kuma alhalin ina da aikin yi? Sai ya ce to shi kenan, yaushe ka sa zan je? Kawun nan da ya je shi sai ya ce kin ga dai wannan ba abun da yake sha, gashi nitsatse.
Shi mai neman auren.
Yawwa eh, amma kawun nan da ya je sai ya ba da mummunar shaida a kan shi.
A kai. To.
Ya ce kaga hasali kuma da ya zo bai ɓoye mun ba, ya ce yanzu ba ni da gurin kwana, kin san me yasa na fara aikin mota? Na ce a'a.
Allah sarki.
Ya ce saboda gurin kwana. Sai na tausaya, bai ɓoye min komi dangane da rayuwarsa ba.
Ya gaya miki gaskiya.
He muka gina al'amarinmu akan gaskiya da gaskiya.
Haka ya kamata.
Shikenan sai ya kuma da ya je gaban mahaifin nawa bai ɓoye masa ba, ya ce babu saboda rashin iyaye kaji kaji kaji. Shi wannan yana zuwa sai ya ce in ka yadda za mene in ka yadda za ka bashi yarka. A yanzu haka ni ban san inda yake kwana ba.
To.
Saboda bayi da kamun kai. Ni zaman mahaifi nake, na gaya maka gaskiya. Sai ce ba damuwa, zan yi tunani akan haka. Kin ga da ya riga shi ya faɗi me yake nan, da wannan ɗin ne ya riga shi da magana ta ɓaci.
Da shi ke magana ta rushe.
Shikenan babanmu sai ya kira ni sai ya ce min wance kin ga yaron nan yana da rauni, yana da tawayar rayuwa, ke ma kina da tawayar rayuwa.
Shi ne.
Ina muku kallon alheri a tsakaninku, yadda ya so ki tsakanin shi da Allah, ke ma ki so shi tsakani da Allah, kar ki ɓoye masa komai dangane da rayuwa. Shi ma haka ya nuna alamarsa, ba abin da zai ɓoye miki. Na ce in Allah yadda. Baba ya ce kin san me kawunsa ya zo ya gaya min, kin ji kin ji kin ji. Shikenan sai na aje abin a raina. Shi ma da ya zo shi sai ce kawuna zo ya ce babanki ya ce a bashi lokaci sai ya yi tunani. Na ce eh haka ne. Sai muka bari. To a haka dai yan uwan Yawwa eh, yan uwan duka ai ba za ka haddasa tashin hankali ba.
Ba kuma gaya masa me aka Gaskiya. Yiwu.
Yan uwan duka da labari ya je musu wance yake nema, da masu maganan kana saurayi ka je ka aure ta tana bazawara kaza kaza kaza.
Kaji fa.
Duk yan uwan nan sai ya zo ya ce min a yan uwana duka ba wanda yake son ki, ki san wannan.
Taɓe.
Saboda wance ake so, ita ma ta rasu kwanan nan wadda ake son ma ya aura. Ya ce wance ake so in aura, ni kuma ba ita nake so ba, ke nake so. Kaza kaza. To dai a haka sai ya ce masa to yanzu ya je wannan gida da mahaifinsu ya rasu, mahaifinsu ya yi aure aure na da 'ya'ya kashi kashi. Da aka tashi wannan gida a raba shi sai ya zama ko kasa shi za a yi Kuɗinsa ne kawai zai kasu kowa ya samu.
Amma gidan ba Saboda yawansu.
Gidan ba zai kasu ba. Yawwa, saboda yawansu kuma ɗakuna daban-daban. Shi wannan mai nema na su kaɗai ne su biyar a ɗakin su, mace ɗaya maza huɗu. To kuma sai uwar kakarsa ta gurin uwa sai ta ce su zuriyarsu ba a raba ɗa da gadon ubansa, ba za a sai da wannan gida ba. Yayunsa duk suka taso, saboda uwarsa ba ita bace babba a cikin gidan. Yayunsa suka taso a sai da gida, sai wannan kaka tashi sai ta ce ba za a sai da gida ba, sai dai su da suke su biyar a ɗaki ɗaya a haɗa kasonsu, sai a ga nawa za su ba wa wasu. Aka haɗa kasonsu aka ga nawa za su mayar wa wasu. To a nan dai aka san yadda aka yi dai har wannan gida ya zama mallakin su su biyar. To su biyar ɗin nan sai ɗaya ya rasu. Ɗaya ya rasu, saura su huɗu, maza uku mace ɗaya. To a haka dai a haka dai ana ta tafiya, za a yi aure ba za a yi ba, saboda kin ga yaron mota ne bai mallaki nashi ba, shi ma san masa ake yi. To a haka ina wannan sana'ar wainar tawa in samu, sai ya ce to shi kuma wannan sana'ar waina da nake a mahautan na ransa baya so in bari. To sai na daina. Sai na nemi masu nama na tattambaye su, sai na samu Yawwa, irin yadda wacce take, na samu masu sari kullum zan yi ta 2,000.
Irin yadda wacce
To sai a sai da ita 1,500. Ɗan ribar da na samu sai a ina sarrafa rayuwata da ita. To a haka dai a haka a haka a haka sai aka zo tafiya tana ta tafiya, ga mamanmu ta ban shawari in yadda, ga na yadda, kuma soyayya tana ta ƙara ƙarfi.
To ke ma kina ta son sa.
Yawwa, har ta kai matsayin da in dai yana gari ba za ki raba shi da ƙofar gidanmu ba.
Yana nan a maƙale.
Yawwa, to idan suka dawo, ƙalubalen rayuwa, anguwar da yake sai an hau abun hawa A zo anguwan.
Abun hawa.
Wataran wallahi in ya zo hira sai na bashi kuɗin abun hawa, ya hau abun hawa ya koma gida. A haka a haka sai yake ce min to fa mai alhajinsu ya siyo sabbin motoci, in fa taya in fa dage da addu'a, azumin nan in na kai fa in dinga faɗawa Allah, Allah ya sa idan an yi wa ogansa canji shine siniya a motan zai bashi.
Na gane.
Kenan ko ba dare ba rana.
Kina ta fara addu'a.
Yawwa, Free call zai kiran sai mu kwana akan waya. To idan lokacin yin sallar ta yi nan ne za mu katsa wayar in tsaya in ta roƙon Allah ina ta addu'o'i. Wallahi maman Safina, cikin ikon Allah ba mu kai sati 2 muna gaya wa Allah ba, kawai sun dawo sun kawo kaya nan garin namu, sai ogan nashi sai ya ce shi bacci ya taru mai a ido zai kwanta, dan ogan ma dan garin ne, motar kuma yar wani state ne. Sai ya ce shi ya ja motan ya kai mai din can inda aka kai, saboda tankan mai ne.
Na gane.
Sai ya ce ya kai. Yana gaya masa haka sai ya raya a ransa, wato wane yana so Alhaji wane ya gani na kawo motan, saboda yana sa ran zai bar masa wannan motan za a mai canji. Shikenan sai ya kira ni ya ce wance ba na ce miki mun shigo ba? Na ce eh. Ya ce to ba zai yiwu mu haɗu ba, kin ji kin ji kin ji. Na ce masha Allah, masha Allah.
Tunda dama abin da
Eh, Allah ya tabbatar da alheri. Shikenan yana kaiwa yana saukewa sai aka sha mai aka ce za a koma can garin da ake ɗauko mai. Sai ogan ya ce ya tafi, ya turo min kyautar 200, ya ce to gashi an ce ya tafi da mota fa, ogansa ma ba zai tafi ba. Kawai daga wannan sawun dai kafin ya dawo sai aka yi albishir dai an bashi mota. Kenan to gida an matsa min, lokacin mun kai shekara 2 a lokacin sai na yi sistiri. Ina yin sistirin nan sai aka ce to bata ga zaman me nake ba, na ƙi sana'a, na ƙi waye waye. To wannan gado da aka bai dawo ba, in koma miki kan labarin barin wancan gidan. Yawwa, wannan gado da bai dawo Yawwa, wannan gado dai ƙarshe maman mu ƙara ta yi ma.
Wanda kika saida dillali. Ƙara kuma?
Ta yi ƙarar dillaliyar ta fito da gadon nan.
To ke ba an baki kuɗi ba?
To an bani kuɗi. Ya dillaliyar, to lokacin yaron nan bayi da lafiya ne. Sai na yi ta jinyarsa da wannan kuɗin, wanda da na je gurin da mahaifinsa yake ma na nuna masa ga matsalar da yaron yake ciki, ba ma ko bacci, sai ya nuna min lambatu lokacin ana aikin hanya.
To.
Ya ce ki jefa shi a nan in ya ishe ki.
Ya ce miki?
Eh, sai na ce ba komi, Allahn da ya bani shi zai bani yadda zan yi. To ya na je na karɓi ƙarishen kuɗin gadon. Dama ba Yauwa, sai na je na yi jinyan yaro na da shi.
Kika zo kika ɗora.
Mamanmu ya ce bata san da wannan maganar ba. Yauwa, a nemo wayancan kayan fa dama tun da na je.
Ta ɗibe su. Sai ta yi ƙaran wannan matar. To kin ga ba matar za ta yi ƙara ba, ni. Kawai sai ga 'yan sanda sun zo suka tafi da ni.
To.
Suka je sai aka saka ni a bayan kanta. Wai gado in fito na saci gadon mamana.
A'a.
Sai na ce ni ban saci gadon mama ba, gashi gashi gashi.
Abin da ya faru.
Eh, shikenan sai aka je aka gayo wannan surukar ta, aka ce ai gashi gashi. Suka je da ita da wannan dillaliyar. Surukar ta ta ce ga nan ƴaƴanmu muna ta ƙoƙari Allah ya shirya mana su, ga su nan muna ta wahala a kansu, amma kowanne wannan yayi gabar wannan yayi yamma, amma ke Allah ya tattara miki yar tana riƙe da kanta.
Shi ne ya baki ta.
Amma ki gagara taimakon rayuwarta, kawai kin zuba mata ido, yanzu har ki je ki sa a sa ta a bayan kanta. Ta ce to ni zan je in sa a ciro ta, ki yi wa gadon kuɗin tsiya a biya ki. Ai ba kuɗi take so ba, gadon take so. Aka ce to babu gadon nan fa. Da ita da wannan dillaliyar fa suka yi ta wallahi tallahi suka tafi police station. Ita wannan surukar ta ce ba za ta iya zuwa ta ganni a station ba, wannan ɗin ta je ta a gama duk magana da za a yi, tana zuwa.
In ma biya ne.
Eh, in ma biya ne a biya ta, kuɗi kan zai ƙare ai. Shikenan tana zuwa, ita kuma sai ta ce to tunda ta ce gadon take so, to ta sai da gadon 9,000. Ta kawo 9,000 a kai wa mai gadon wanda aka siyarwa, karɓo mata gado. Dai a nan dai da aka fahimci kowa dai yana jin haushin kowa dai, ɗan sandan ya ce a sasanta, ba haka za a yi ba. Aka je aka karɓo gado aka ba wa mama na, ni kuma aka rabu da ni. To da aka ƙyale ni, sai na tattara kawai na koma gidan mahaifina. Shine mahaifina sai yake gaya min, na ce babu ba ka sona. Ya ce ina son ki wance, duk cikin 'ya'yan da Allah azurta ni da su na fi ƙaunar ki, na fi tausayin ki. Na ce to me yasa kake kallo na? Ce kin ji kin ji. Shine sai yake ban wancan labarin.
Labarin abin da ya faru.
Na ce baba, ina ganin tsana fa a idonka. Ko magana kana wasa da dariya ka kalle ni. Ya ce kin san me yasa? A duk lokacin da zan kalle ki ba ke din nake gani ba, mahaifiyarki nake.
Kallon kallo Ita ma kuma shi take ganin ta kalle shi.
Yawwa.
Shi sa abin ya yawa.
Yawwa, ya ce to
Shi yana kallon ta, ita ma kuma tana kallon sa, duk ake guda ɗaya.
Ya ce ita nake gani, ita nake gani, shi yasa kike gani he in ji raina ya ɓaci, na nuna mata so, na yi kaza na yi kaza, amma duk a banza ta sa aka yi min kaza aka yi min kaza, ake ta lissafa. Na ce to baba ka yi haƙuri, ya wuce. Ya ce ya wuce a yanzu, tun daga kike da ƙafarki, kamar yadda mahaifiyata ta gaya min, wata ran da ƙafarki zaki kawo kanki gare ni, yanzu ba gashi kin dawo ba. To alhamdulillah ya wuce, daga yau ba za ki ƙara ganin wannan fuskar ba. Kuma daga ranan kuwa ya wuce, zai ɗau ƙafa ya je har ɗaki na. Kenan to tafiya ta ta tafiya dai, aka zo an matsa mun mu yi aure mu yi aure, a zo yin aure, wannan gida da ya zama nasu ya zama kango ne, sai an gyara shi. Shi kuma lokacin aka bashi aiki, kin ga ga ɗawainiyar wa'yancan yaran, gyaran gidan ba zai yi ba. Kawunsa, ɗaya daga cikin kawunansa wanda suka taso tare, irin ƙaramin uban nan, sai ya bashi aron gidansa, sai muka yi aure. To lokacin da za a yi auren sai ya tambaye ni, to na san ba ni da komi, sai ya ce min in miki kaya zan, kina da sha'awan a yi miki kayan aure ko yaya? Na ce a'a, kuɗin kawai za ka bani sai in yi siyayya na. Ya ce to nawa zan baki? Lokacin 20,000, 30,000, 20,000 na ce ya ban, sai ya ce zan baki 30, da sadakinki ya zama 50,000, sadakinki 20,000.
Da sadaki da kuɗin kaya?
Kayan aure, eh, ya zama 50,000.
Na gane.
Yana ce to shikenan, muka daidaita a haka. To sai ce da aka bashi aikin nan, mun yi haka kafin a bashi aikin ne, ana bashi aikin sai ce wannan alkawarin zai cika min shi, kuma shi zai haɗa min kayan aure. Saboda na mai halaccin da ba zai taɓa manta ba. Ni ne in sai waya ya dawo ya karɓa. In yayi tafiya ya ga dugu-dugu ba kuɗin abinci, ya sai da wayan, kuma in ya dana siyi wata zan sake ɗauka.
Lokacin soyayya duk ta ba mai
Yawwa, bashi. Yawwa, sai ce zai haɗa mun. Lokacin an kayayin sansanayi, kin san akwatuna sansanayi? Kin gane su ko?
Na roba?
Eh, lokacin an kayayin su, sai duk auren, duk kayan auren da aka kai a wannan to ƙurewa ne.
An ƙware ai.
Yawwa, kawai sai ya haɗa mun wa'annan kayan auren aka kai. Masu cewa ba za a yi ba, iyi dama ita ma ai uwa ba kwaɓa uba ba tsanani, shi kuma ba uwa ba uba, ya dai su yi ta masu dai Yawwa, kawai ganin hakan ake ustazancin ai a baki ne, a ido kaza kaza, kuma babu wanda zai ce ga abin da ya taba gani mun aikata.
Ga kunan dai gararan ba.
Shikenan a haka dai aka zo aka yi biki, muka tare, muka zauna daren farko, muka yi wa juna duk alƙawarurrukan da za mu yi wa juna. Wa'yancan yaran, wannan 'Yar uwar za ta ba ta ci, za ta ba ta sha, ita ma sai ya zamo ƙalubalenta gurin karatu.
To.
Kin gane? To ni kuma ban yadda da haka ba. Sai na ɗauke ta ni da kaina, na ɗauka na je na sa a makaranta. Shi kuma wannan yaron da nake tare da shi, lokacin da ya je shekara 3, sai na sa shi a gareji.
Shi yaron.
Idan zan tafi makaranta, ina goye da kayana, zan sa masa abincinsa ɗan kula, in je in kai shi gareji, in aje masa abincin shi, in tafi makaranta. In na taso makaranta na ƙarfe 4, sai in zo ni an tashi gareji kuma in goyo kayana in zo in masa wanka. Ba fa abun da yake yi a garejin.
Kawai kai shi.
To ai bai iya, yaro ne ƙarami.
To amma wajen wace kai shi?
Gareji na saka shi. Gareji na je na roƙi alfarma gareji, na ce ga ɗana zan rinka kawo shi ya koyi aiki. Suka ce ya yi ƙanƙanta. Na ce ko aikansa za su rinka yi, ya ɗauko su fana ko ya mayar ko waye. Da haka yanzu maganar da nake miki, yaron za a yaye shi, kawai rashin kuɗi ne hana a yi yayen.
To masu sauraro, kafin a yaye shi ya riƙe sufana ko wannan, ga lokaci mu kuma ya yaye mu, sai dai mu tara a shiri na gaba.